Amin wa alaikum salamu.
Salamu alaikum. Ah, Yo ashe ne sa kana nan kenan.
Amin wa alaikum. A wala yanzu kuma yanzu ma nake shiri zan fita.
Kana nan kenan.
Allah na nan da mu.
Kai Daushi.
Ya ƙoƙari.
Wallahi alhamdulillah ya ranan nan.
To rana ga ta muna ciki.
Kai, Daushi ka san wani abu?
A sai ka faɗa.
Ka gani cikin tsakar rana?
To haka.
Wato kan malam Daushi. Wallahi iya ma mutum sai Allah.
A halin mutum sai Allah. Ai mai iya wa mutum sai Allah, sai dai lillahi.
Kana da labarin motoci na silke na shiga daji yaƙi wanda mai girma gwamna ya siya?
Ina da labari. Ai wannan labari ne wanda ya game ko ina. Wayannan motoci guda 10 ne wanda mai girma gwamna Malam Dikko Radda aka yi odar su. Kuma motoci ne masu silke wanda aka yi musu tanadi akan fagensu. Motoci ne wanda za su daka a jiki, amma za a kwana ana jibgar su, su ba su san ma ana yi ba. Kuma bayan wa'annan guda 10 akwai tsofaffi waɗanda su ma suna can da nagartarsu, su ma suna na ana ta dannawa daji da su.
Amma duk da haka a samu wani ɗan tasha, ɗan yawon duniya wanda ba ɗan gari ba, yana kushe mai girma gwamna ayyukan da yake yi, musamman ɓangaren tsaro.
Ai in dai kana da nasara, sannan bugu da ƙari kuma abin da kake yi yana amfanar da al'umma, to dole sai ka gama sa dawa.
Gaskiya.
Shi kuma munafiki da ɗan hasada shi daman aikinsa kenan. Idan babu munafiki wata kafin ba za a ja ba. In babu ɗan hasada wata lilafin ba za a ja. Su Allah ya haɗa su da aiki. Shi kuma mai girma gwamna Allah ya bashi nasarori ana ta aiki. Su kuma munafukai da ƴan hasada, ƴan tasha suna can tasha suna ta shakkiyancin su da aikin lalatar banzan su. Mu ba mu san ma su ne ba. Mai girma gwamna bai san suna yi ba.
Ni babban abin da ke damuna, na yi nazari sosai. Shin ba ma wai na wajen ba.
Wannan haka.
Shin ni tunani na ba ni hidda tsammanin akwai na tare da shi wanda za su iya ɗaukan wani saƙo ko wani abu su riƙa ba wannan suna ɗaukan nauyin shi yana wannan sakarshen.
Tsaya ka jin gaya ma. Idan ka kai mai girma gwamna gefe guda ka dawo kai misali da shugaban halitta Annabi Muhammadu, wanda Allah ya halicci duniya da lahira domin sa, ya yi fama da munafukai da 'yan adawa a kusa da shi.
Gaskiya ne wannan.
Kaga wannan wani abu ne wanda cewar nasara ce ma shi mai girma gwamna zai ta samu ta dalilin su.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi bai ma san suna yi ba. Mai girma gwamna nagartacce ne.
Gaskiya ne.
Mai girma gwamna Malam Dikko Radda masoyin al'umma ne. Mai girma Malam Dikko Radda mutum ne wanda Allah ya masa baiwa da hikima kala-kala, wanda Allah shi ne ya ɗora shi akan wannan kujera ta gwamna, kuma shi ne zai masa maganin komai. Saboda haka ni abin da nake so har kullum mu rinka magana.
Gaskiya ne.
Malamanmu na tsangaya da zaurika, duk inda aka zauna sallolin nan guda 5 na masallatai, a rinka yin addu'a Allah Ubangiji ya taimaki mai girma gwamna. Allah ya iya masa, ya iya masa da iyawarsa.
Gaskiya ne.
Addu'a ta kubun mumini ce.
Ai abin da nake so dama a ci gaba da sa addu'a gaba. Kamar yadda mai girma Chief of Staff, Chief of Staff Alhaji Mamman Jabir Tsauri.
Allah da iko. Jabiru Tsauri kenan.
To irin wa'annan mutane ya kamata mai girma gwamna ya riƙe hannu biyu.
Jabiru Tsauri. Kai.
'Yan amana kenan. 'Yan amana gwamna.
Baka san wani abu ba. Ka dan so samun gurin da yake mun kaikayi.
Gaskiya.
Ai shi mai girma Jabiru Tsauri. Kaga na farko mutumin arziki ne. Kuma mutumin kirki ne. Sannan kuma mai dattako ne. Shi kuma mai girma gwamna cancantarsa. Ai ƙwarya aka ajiye a gurbinta.
Ƙwarai ma kuwa.
Cancantarsa ne ya sa mai girma gwamna ya ɗauko shi ya bashi wannan mukami.
Gaskiya.
To irin su Jabiru Tsauri, irin su ne ya kamata a ce gaba ɗaya su suka zagaye mai girma gwamna don su ba shi gudunmawa, sannan bugu da ƙari su taimake shi wajen duk abin da zai kawo wa wannan jiha ci gaba. Sannan Jabiru Tsauri masoyin al'umma ne, sannan masoyin ɗaukakin jama'ar jihar Katsina ne. Saboda haka muna roƙon Allah, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sake yi wa mai girma gwamna Malam Dikko Radda jagora. Sannan shi kuma wato Jabiru Tsauri.
Sabon sabon Lamido.
Yawwa, sabon Lamido. Wannan sarautar ba a taɓa yin irin ta ba.
Shi ne na ɗaya.
A jihar Katsina Lamido Jabiru Tsauri shi kaɗai ne.
Shi ne na ɗaya.
Shi kaɗai tilo.
Na ɗaya.
Na ɗaya. To saboda haka mai girma gwamna ya mori wannan kujera ta Jabiru Tsauri.
Gaskiya ne.
Kuma muna roƙon Allah ya musu jagora.
Allah saka mai da alheri. Allah saka mai da
Yanzu daga nan ni ma akwai mutane da nake tarawa, nake nuna musu cewar wannan jiha tamu ta jihar Katsina a zauna lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Kuma horo ne wanda shi kansa Jabiru Tsaurin ne.
Zaman lafiya.
Ya ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Gaskiya ne, gaskiya.
Yau wato za mu je mu zauna.
Gaskiya ne.
Eh, kai ma in za ka je Saƙibu sai mu je mu zauna da kai. Eh, Saƙibu mu je mu zauna da kai da Allah. Eh, to shikenan.
To
Ai abin da nake gaya ma.
Za mu tadda shi gida.
Yanzu wannan hanya idan ka miƙe.
Za mu tadda shi gida. Eh.
Eh, barka lafiya lau.